Masu kallo da sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su. Tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Barka da Juma'a. Ga labaran kamar kowane lokaci. Daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun sake tsaurara matakan hana amfani da buhunhunan roba a manyan biranen Yamai ta hanyar fitar da wani sabon umarni da ke ƙarfafa aiwatar da dokar da ake amfani da shi tun shekarar 2014. Bayan shafe shekaru 12 da kafa dokar, shugaban gudanarwa na birnin Yamai ya bayyana cewa har zuwa yanzu ana ci gaba da amfani da buhunhunan roba, lamarin da ke haddasa toshewar magudanar ruwa da kuma gurɓata muhalli. A wani mataki na tabbatar da aiwatar da wannan doka, hukumomin birnin sun gana da masu manyan kantuna, inda suka sanar da su cewa sun ba su wa'adin watanni 6 domin su daina amfani da buhunhunan roba ba tare da bin sabon umarni. Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, yanzu haka dai ana ƙoƙarin ƙarfafa haɗin gwiwar soja da ƙasashen Benin da kuma Nijar, yayin da kungiyoyi masu ikirarin jihadi daga yankin Sahel ke ci gaba da kutsawa yankin na arewa maso yammacin ƙasar. Hakan na zuwa ne a cewar ministan tsaron Najeriya, wanda ya bayyana haka a ranar Alhamis yayin wata hira da kamfanin dillancin labarai na AFP. Ƙasar da ta yi fi yawan al'umma a Afirka na fama da hare-haren kungiyoyi masu ɗauke da makamai tun daga shekarar 2009, sai dai a baya-bayan nan rikicin ya ɗauki sabon salo sakamakon ƙara yawaitar kungiyoyi masu ɗauke da makamai waɗanda ke ƙetarowa daga sassa daban-daban na yankin Sahel. A wani ɓangare kuma, Amurka ta kai hare-hare kan abin da ta bayyana a matsayin lardin Sahel na ƙungiyar Daesh a arewa maso yammacin Najeriya. Haka kuma, masana tsaro na nuna damuwa kan ƙara samun ayyukan ƙungiyar taimakon musulunci, wato JNIM, wadda ke da alaƙa da ƙungiyar ta Alƙaida. Sai kuma sabuwar takaddamar diplomasiya da ta ɓarke tsakanin ƙasashen Ghana da Afirka ta Kudu bayan rasuwar wani ɗan Ghana da ya yi hijira zuwa Afirka ta Kudun. Sai da hukumomin Afirka ta Kudu sun musanta cewa mutuwar tana da alaƙa da zanga-zangar adawa da bakin haure da aka gudanar a farkon wannan mako. A ranar Talata, dubban mutane ne suka fito zanga-zanga a sassa daban-daban na Afirka ta Kudu bayan wani gangamin makonni da dama na nuna adawa da bakin haure marasa takardun izinin zama a ƙasar. 'Yan ƙarshe masu shirya zanga-zangar sun sanar a ranar 30 ga watan Yuni a matsayin wa'adin da suka bayar, wanda kuma ba na hukuma ba, ga bakin hauren da su fice daga ƙasar din. A cewar jami'an tsaron Afirka ta Kudu, sama da mutane 25,000 sun riga sun bar ƙasar saboda fargabar tashe-tashen hankula, ciki har da ɗaruruwan 'yan Ghana. A cikin makonnin baya-bayan nan kuma, wasu ƙasashen Afirka suka fara dawowa da 'yan ƙasashen su gida domin kare lafiyarsu sakamakon karuwar zanga-zangar adawa da bakin haure da ake ci gaba da gudanarwa a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Daga ƙasar Burkina Faso kuwa, gwamnatin ƙasar ta sanar da kawo ƙarshen hulɗar diplomasiya da Jamhuriyar Faransa, matakin da ya fara aiki daga ranar Juma'a 26 ga watan Yuni na wannan shekarar. A martanin da ta bayar, gwamnatin Faransa ta bayyana cewa matakin da hukumomin na Burkina Faso suka ɗauka na bai ɗaya ne, kuma ta ce ba shi da tushe balle makama. Paris ta kuma bayyana matakin a matsayi na nuna rashin aminci tsakanin ƙasashen guda biyu. Haka kuma gwamnatin Faransa ta yi gargaɗin cewa za ta ɗauki matakan ramuwar gayya na diflomasiyya domin mayar da martani ga wannan hukunci da Burkina Faso ta ɗauka. Sai kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta ƙaddamar da sabuwar headquarter ta dindindin a Abuja a ranar Alhamis, inda shugabanni suka bayyana a ginin a matsayin wata alama mai ƙarfi ta haɗin gwiwa kan yankin, sabunta cibiyoyin ƙungiyar da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa. Bikin na ƙaddamarwa da headquarter ta haɗa ya haɗa manyan jami'an gwamnati, jakadu da shugabannin yanki, inda mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya wakilci shugaban Bola Ahmad Tinubu. Shugabannin hukumar ECOWAS Dr. Umar Aliyu Ture da jakadan China a Najeriya kuma wakilin ƙasar a ECOWAS Yadun Hai sun bayyana fatan alherinsu, musamman da ƙara ƙarfafa haɗin kai da yanki da kuma ci gaban tattalin arziki da bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin Afirka da kuma ƙasar China. Sabuwar headquarter ta zamani, wadda China ta ɗauki nauyin gina ta, ta samu yabo daga mahalarta taron a matsayin wani abu da ya zarce ginin ofis kawai. Sun bayyana ta a matsayin wata alama mai ɗorewa ta haɗin gwiwa da juriya da kuma sabon ƙuduri na ginin yammacin Afirka mai zaman lafiya, wadata da kuma haɗin kai. Daga ƙasar Mali kuwa, rundunar sojin Malin Fama ta raka ayarin motocin dako da fararen hula 940 ɗauke da abinci da kuma mai cikin aminci zuwa birnin Bamako, a ɗaya daga cikin aikin tsaron ƙasar mafi girma tun bayan da 'yan ta'adda suka kaddamar da hare-hare kan muhimman hanyoyin samar da kayayyaki, lamarin da ya haddasa ƙarancin mai a babban birnin ƙasar Bamako. Ayarin ya bi ta muhimman hanyoyin tsakanin ranar 23 zuwa 29 ta watan Yuni, inda ta bi ta Kayes da kuma Sandari da birnin Dema da kuma Kati kafin ya isa birnin na Bamako ba tare da wata babbar matsala ba, a cewar sojojin.
Aikin na zuwa ne yayin da tsaro a hanyoyin yammacin Mali ke ci gaba da fuskantar ƙalubale da kuma samar da mai mai ƙara fuskantar matsi. Rundunar sojin ta ce aikin rakiya na farko ya tsare tafiyar motocin dakon kaya na fararen hula kusan 540 daga Kayes zuwa Sakandare. Sai kuma daga ƙarshe, yanzu haka rahotannin kafofin yada labarai na ƙasashen Larabawa sun yi nazari kan tasirin wata hanyar ruwa ta wucin gadi da Oman ta samar a ruwanta domin jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz. Wasu kafofin sun ce wannan hanya ba wai ta zama madadin hanyar da aka saba bi ta mashigar Hormuz ba ne, amma kuma sun yi hasashen cewa hakan na iya rage wata muhimmiyar damar da Iran ke amfani da ita wajen ƙarfafa tasirinta a yankin. A gefe guda kuma, kafofin yada labarai sun ruwaito cewa akwai saɓani tsakanin Iran da Oman kan batun karɓar kuɗin fitowa da kuma jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz. Batun mashigar Hormuz dai yanzu haka na daga cikin manyan batutuwan da kafafen yada labarai na ƙasashen Larabawa ke mayar da hankali a kai, inda wasu suka yi nazari kan tasirin sabuwar hanyar ruwa ta wucin gadi da Oman ta samar domin jiragen ruwa masu bi ta wannan mashigar ta Hormuz. Masu kallon mu, labarin da ya sawaka kenan wanda kuka saurara kai tsaye daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani lokaci idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaru da dumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.